Magana ta gaskiya, akwai lauje cikin naɗi a lamarin Baba. Baba wanda ya tona kabarin Baba Buhari a ranar da aka binne Baba Buhari. Daga baya kuma ya fito ya ƙaryata kanshi cewar ba shi ya tona kabarin ba, ƙarya yake. Amma ku zo mu yi batun. A ranar da aka yi hira da wannan tsohon, a cikin gidan Baba Buhari aka yi da shi, sannan kuma a ranar da aka binne Baba Buhari. In har ba wani abu zai kai Baba cikin gidan Baba Buhari ba a ranar, to ina ganin tsohon nan ba shi da capacity da zai shiga gidan Baba Buhari a ranar. Duba da tsaron da yake cikin gidan. Domin mu daga nan Kano, tsaro ya fara daga Mil 9 har cikin Katsina har Daura. Kun ga Baba ba shi da capacity da zai shiga gidan Baba Buhari haka kawai in dai ba wani abu zai kai shi ba. Amma me yasa Baba ya fito ya ƙaryata kansa? A nawa tunanin, ina ganin bidiyon ya yi yawo ne ko bidiyon ya je viral, ya yi casting. Abun kunya ne ga iyalan Baba Buhari ko makusantansu cewar a ce ga wani mutum wanda ya zo ya tona kabarin Baba Buhari, tsohon shugaban ƙasa, a ce ba abin da ya bashi. A nawa tunanin wannan shine babban dalilin da ya sa aka sa tsohon ne ya ƙara bidiyo. Sannan a bidiyon na biyu, inda za ka tabbatar cewar abun shiri ne, ƙara kiran shi aka yi ƙara shigowa gidan Baba Buhari inda aka binne Baba Buhari. Aka yi hira da shi ta biyu. Amma me kuke kallo? Ina ganin lauje cikin naɗi ne. Suna ganin kamar cewar abin da aka yi ba a yi daidai ba ne. Allah ya sa mu dace.